Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Ramadanar hijira 1440, daidai inda za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a rayuwansa, inda zai fassara mana aya ta 41 har zuwa aya ta 55 a cikin Suratu Ghafir. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ya ci gaba da cewa wa ya qaumi, ya ku mutane na, mali ad'ukum ila najati, me ya same ni, me ke gare ni ne gashi ni ɗin nan ad'ukum ila najati, ina kiran ku zuwa ga samun tsira, wa tad'una ni ila nar, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Ni ina kiran ku zuwa ga samun tsira aljanna, ku kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Domin duk wanda ya kira zuwa ga imani ya kira mutane zuwa ga tsira, amma duk wanda ya kira zuwa ga kishiyar imani ya kira mutane zuwa ga wuta. Tad'una ni li akfura billah, kuna kira na dan in kafirce ma Ubangiji, in bijire masa, wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun, wai in hada shi da abin da bani da ilimi a kansa wajen bauta. Kuna so in sanya ma Allah kishiya, in yadda da allantakar Fir'auna irin yadda ku kuka yadda da ita, in yadda da allantakar dukkan wani abin da bai cancanta ya zama Allah ba, haka ne kuke kira na zuwa gare shi. Wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, ni ko gashi ina kiran ku zuwa ga al-aziz, wato wanda ba abin da ke gagararsa shine Allah, sannan kuma al-ghaffar, mai yawan gafara ga dukkan wanda ya tuba ya fake zuwa ga rahmatsa. La jarama, babu ko shakka, anna ma tad'unani ilayhi, abin nan da kuke kira na zuwa gare shi, laysa lahu da'watun, baya da wani amfani, shine da'awa din, fi duniya, a nan gidan duniya, wala fil akhirah, haka kuma a lahira ma baya da amfani. Duk wani abin da ba Allah ba da zaka kiraye shi dan ya dawo amfani ko ya kawar ma da barna, matuƙar ba Allah ba ne, ba zai iya maka wannan amfani ba. Wa anna maraddana ila Allah, makomar mu ni da ku gaba ɗaya zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, lalle masu ƙetare iyaka su ne yan wuta a gobe kiyama, masu ƙetare iyakar da annabawa suka ajiye musu. Annabawa sun ce tsaya a nan, sai ka tsallake kauce gaba. Allah ta
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ووقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Yace da su fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannan za ku tuna irin abin da nake faɗa muku ɗin nan.
Wato wannan na nuna duk mai wa'azi in ya faɗi gaskiya, ko da mutane sun kangare, to sai sun tuna abin da ya faɗa musu gaskiya ne. Yau za su tuna? Amma dai lokacin da mala'iku za su karɓi rayuwarsu, domin babu wanda za a karɓi rayuwarsa yana kan tafarkin bata bayan an yi masa wa'azi ya gidi ba sai an tunatar da shi dukkan wata kalma mai amfani wanda aka faɗa masa a tarihi. Ko kuma zai tuna wannan a farfajiyar kiyama, ranar tashin kiyama, bayan an riga an yi hisabi, kowa ya riga ya san matsayinsa, waɗansu an ba su littafi a dama, shi ko yana cikin waɗanda aka biya a hannun hagu. Lokacin zai tuna, tunawar ba ta da amfani. Yana dama lokacin da dama ba ta da amfani. Fa satazkuruna ma aqulu lakum, da sannu za ku tuna abin da zan nake faɗa muku ɗin nan cewa lallai gaskiya ne. Wa ufawwidu amri ila Allah, ni kam na mayar da al'amari na zuwa ga Allah, ina mika al'amari na gaba ɗaya a hannun Allah. In wata cuta ta same ni, to shi ya ga dama ya jarrabe ni da ita, in amfani ne kuma shi Ubangiji ne ya ga dama ya ni'imta ni da shi, ba wanda ya sai cutar da ni ko kuma ya amfana da ni. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah ta'ala basirun bil ibad, yana ganin abin da bayin suke. Basir ko kace yana gani, ko kuma kace basir ba ma'ana alim kenan, yana sanin abin da bayin suke ciki, domin basir din yana zuwa da ma'anan ilimi, yana zuwa da ma'anan gani. Fadin wannan kalma ke da wuya mai faru, fa waqahu Allahu sayyi'ati ma makar, sai Allah ya tsare shi daga munin abin da suka kulla na makirci. Fa waqahu Allah, fa din kenan fa'u ta'lil. Malaman usul fiqh su da dama suna kafa, suna amfani da fa lit ta'lil. Ma'ana faɗin wannan kalmar ta wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, faɗin sa ke da wuya, fa wallahu Allah sayyi'at, sai Allah madaukakin sarki ya tsare shi sayyi'ati ma makaru, munin abin da suka kulla na makirci. Ma makaru, ma ɗin nan masdariya, ita da abin da suka cikin su, ma makaru ga fi'ili ga kuma fa'ili, gaba ɗaya ana tawilin su da masdar. Ai fa waqahu Allah sayyi'ati makrihim, sai Allah ya tsare shi daga munin makircin da suka kulla. An gane ku? Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, sai ya sauka a kan gidan iyalin gidan fir'auna su'ul azab, munin azaba ya sauka a kansu. Akan ce haqa, wato fi'ili madi din sa kenan, ya hiku mudari, hayqan shine masdarin ko kuma huyuqan shine masdarin. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Duk inda aka ce haqa fulanin kaza, a haqa bi fulanin kaza, to abin da wannan yake nufi kenan, wato abin da yake wai shi ba na alheri ba ne, mummunan abu ne. Shine haqa bi ali fir'auna su'ul azab, munin azaba ta sauka akan zurriyar gidan fir'auna, ma'ana Ubangiji ta Allah ya daidaita su, ya wargaza aniyar su. Menene azabar da aka musu? Yadda aka dulmiyar da su a cikin ruwa, shi da dukkan mutanen. Dan lokacin da Annabi Musa ya zo ya buga sandarsa kan ruwa, ruwa ya riga ya dare. Allah ce duka wuce, watrukil bahra rahwan innahum jundun, za su zo za a dulmiyar da su a ciki. Da suka zo ko aka dulmiyar da su gaba ɗaya. To kuma bugu da kari ga kuma annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Zaman da suke na barzahu bayan mutuwa kafin a tafi kiyama, wannan zama ne shi ma na cikin azaba, ana musu azaba ta safa daban ta yamma daban. Annaru wuta ce mai ki tana ruruwa, yu'raduna alaiha ake bijirar da su a kanta ita wutar, a yi musu azaba da ita guduwan da safe wa ashiya da kuma da yamma. Azabar safa daban, azabar yamma daban. Wa yawma taqumu as-sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya, to a ranan za a ce da mala'iku adkhilu ala fir'auna, ku shigar da zurriyar gidan fir'auna ashaddal azab, mafi tsananin azab. Wato kaga nau'in azaba nawa kenan aka wa mutanen fir'auna? Uku. Uku kenan. An riga an yi musu duniya al'azabud dunyawi, wato azabar duniya sai da aka dulmiyar da su da ruwa duk gaba ɗaya suka mutu suka mutu, ba ɗaya daga cikin su da. Sannan kuma ga azabul qabri. Dama azabul qabri shine duk azabar da ta biyo bayan mutuwa, domin sunan alqabru din ba wai ramin da ake binne mutum a ciki ba shi kadai da alqabru a larabci. A'a, fatratun zamaniyya ta'qubul maut, wani zamani da ke biyo bayan mutuwa kafin tashin kiyama shine alqabr din. Dan Allah ce summa amatahu fa akbara, ko ba haka ba? Idan kace summa amatahu, Allah ne ke karɓar ran kowane dan adam. Fa akbarahu, sun kowane dan adam ne aka gina wa rami yake ciki? Amma dai wurin da yake ko rami ne yake ciki ko kura ce cikin yashi, ko na shi aka yi da wuta kamar da in Hindu ke yi, a ɗauki tokar kuma a watsa a teku, fa akbarahu ne. Yana cikin kabari ne dai. Idan Allah ya ga damun yi masa azaba, zai har hada gangan jikin ya yi masa azaba. In Allah ya ga damun ya ni'imtar da shi, zai har hada gangan jikin kuma ya masa ni'ima din ta wata hanyar da babu wanda ya sani sai shi, dan ba abin da ke gagara. Inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Waɗanda suka jahilci waye Allah ko girman kudurarsa su za su ɗauka cewa a idan an ƙone mutum, an ɗauki tokar an watsa a teku, ai shi kenan ya riga ya tsira. Ko kuma idan kuraye sun raba naman mutum, wannan ta ɗauki kafar dama, wannan kafar hagu, ya za a masa azaban kabari? Haka jahilai suke faɗa, sai su inkarin azaban kabari. Ga mutanen gidan Fir'auna an dulmiyar da su a ruwa, amma tare da haka sai Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan washiya. A ina yake musu wannan? Bayan mutuwa, kafin su yi, kafin tashin kiyama. Domin inda azabar tashin kiyama ce da ba za a ce guduwan washiya ba, ita kan ai koyaushe ne, la yukhaffafu anhum al'azabu wa lahum yunsarun. Amma tunda wannan azabar wata azaba ta kabari ta safa daban ta yamma daban, ashe lokacin da ba safiya ba ba yamma ba kuma ana dan bar su dan sarara kafin a zo a sake. Kuma babbar karina wa yawma taqumu sa'atu, in kiyama ta tsaya sai a ce adkhulu ala fir'auna ashadda al'azab. Kaga azabul ukhrawi din kenan, azabul lahira ita ce wannan. Ina fata an fahimta. To sai Allah ya
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟ قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
Wa iz yatahajjuna fin nari, tunatar da su ranan da za su rinka musu da juna fin nari a cikin wuta, tsakanin shugabannin da suka fitar da mabiya da mabiyan da aka batar. Yatahajjuna, yahtaju kullun ala akhar, kowanne yana ƙoƙarin kafawa dan uwansa hujja cewa shi ya jawo suka samu kansu cikin tsanani da wahalar da suke ciki. Yatahajjuna fin nari kenan. Fa yaqulu du'afa, mabiya kenan wanda aka raunana tunaninsu, aka raunana hankalinsu, aka mayar da su ci baya ta fuskar tunani, aka ja su kan bata, sai ka ji sun ce lillazina istakbaru, ga waɗanda suke su ne shugabannin barna ɗin wanda suka yi girman kai suka ki karɓan gaskiya bayan ta zo musu, su ce inna kunna lakum taba. Akramaka Allah, mu fa dama mabiyan ku ne ko tun a can. Ku ne kuka ce kaza ya halatta, ku kuka ce kaza ya halatta, ku kuka ce kaza, muna yin kaza ba ku taɓa hana mu ba, muna yin kaza ba ku taɓa cewa ba kyau. Inna kunna lakum taba'an, ni ku kawo kaza ku ce yana da falala ko mu ɗauka mu je mu tai. Inna kunna lakum taba'an fa hal antum mughnuna anna nasiba minan nar? To a yau za ku dan wadatar da mu, ku kare mana wani abu na rabon wuta ta yadda ba za mu shiga ba, ko azabar ba za ta same mu ba? Haka mabiya za su faɗa wa shugabanninsu, da wanda aka ce shehi ne, da wanda aka ce waliyi ne, da mai gafaran da mara gafaran, da waye da waye, ko waye, haka za a ce. Fa hal antum mughnuna anna nasiba minan nar? Yau kan za ku iya kare mu daga wata azabar wuta? Qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai da a nan gurin suka ki karɓan gaskiya, an ce su bi Qur'ani su bi hadisi sun kiyarta, su sun kafe akan bid'a, sun kafe akan barna. Sai ka ji sun ce inna kullum fi, mu da kowa duk muna ciki, wa zai maganta wa wani abu? Ai duk ɗaya ne, inna kullum fiha, inna Allaha qad hakama bainal ibad. Ai Allah riga ya zartar da hukunci tsakanin mutane, ba wanda yake zai ce tak a gaban Allah madaukakin. Ko da sun je sun yi magana, Allah zai ce ihsa'u fiha wa la tukallimun, ku koma ciki ku yi shiru kuna kaskantattu, wala tukallimun, kar wanda ya sake yin magana. Ubangiji ta Allah zai. Dan haka wallahi duk wanda zai jaka to ya jaka akan Qur'ani da hadisi. Kar ka yadda wani ya jaka kan wata hanya daban wanda ba Qur'ani ba hadisi manzon Allah. Kar wani ce ga shortcut, wata kankanuwar hanya da an bi sai falala. A'a, ya nuna maka me Allah yake so, me manzon Allah yake so. To wannan shine tafarki shirya. Sai ta me?
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa qala allazina fin nari, waɗanda ke cikin wuta a wannan rana za su ce li khazanati jahannam, ga waɗanda suke tsaron wuta din cikin mala'iku, masu gadin wuta cikin mala'iku, su ƴan wuta za su ce da su ud'u rabbakum, ku Roƙa mana ubangijinku yukhaffif anna yawman min al'azab, ya dan sassauta mana ko da yini ɗaya na azaba kar ai mana, mu samu hutun yini ɗaya a shekara na azaba. Abinda ƴan wuta za su nemi a musu alfarma kenan. Qalu, sai mala'ikun su ce da su, awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat, shin manzanninku ba su kasance sun zo muku da hujjoji ba mabayyana? Qalu bala, sai su ce eh, lalle kan manzanni sun zo da hujjoji, an zo da Qur'ani, an zo da hadisi, duk bayanai da ake buƙata. To me yasa ba ku imani shi? Qalu fada, sai mala'iku su ce to tunda da haka ne mu kan ba za mu roki Ubangiji ba, amma ku ku roka, fada ku roka ku ji in za a ansa muku. Sai Allah ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai ba akan komai za ta fada ba sai cikin fata da tabewa. Za su kira ya Allah, kiran ba zai amfani ba. Kaga a nan suna magana da masu tsaron gidan wuta din ne. A wani wurin ma shugaban su za su kira shine Malik. Wa nadaw ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Ya Malik, muna son Ubangiji ya kashe mu gaba ɗaya mu huta. A nan sun tambayi at-takhfif, a khaffafa musu azaba. A can sun roki gaba ɗaya al-maut. Ka san wahala kai wahala, wai aka ce abin da duk ya koro zomo, kaga zomo ya faɗa wuta, to ya fi son zafi. Duk abin da sa ka ji dan adam yadda yake da son rayuwa, amma ya gummace gare mutu, to abin ya fi mutuwa wahala. Amma duk gaba ɗaya ba za a ansa musu ba, sai Allah ya haɗa ya race gaba ɗaya, ba za a sassauta azabar ba, ba kuma za a kashe su ba. A ina? Cikin suratul Fatir. Wallazina kafaru lahum nar jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarifuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ba za a sassauta azabar ba, ba kuma za a kashe su ba. Suna ta raki, suna kugi da babban murya, ya Ubangiji fitar da mu mu koma, za mu gyara aiki ba irin wannan ba. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir. Ba ba ku tsawon rayuwa ba, shekaru 25, 30, 40, har 50, waɗansu ku 70, irin yadda ya kamata ku ji wa'azi, a yi tafsiri a garinku, a ja ayoyi, a ja hadisai, wanda suka girme ku su faɗa, sa'annin ku su faɗa, ƴaƴan ku su faɗa, har a zo ma wata rana jikokin ku da suke muku wa'azi duk kun ji, kun yi girman kai, kun ce ku ku yadda ba. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Waɗansu malaman suka ce mai gargaɗi manzo kenan, waɗansu suka ce mai gargaɗi furfura ke. Ai duk wanda furfura ta zo masa ai ja'akum nadhir, ai ya san babu watan wata rana da duniya za ta sake juyi wannan farfarar ta koma baki kirin kuma. Ai in dai furfura ta zo to ta zo abokin tafiyar. Da haka fa zuqu fa ma lizalimin min nasir, ku ɗanɗana azaba, duk azzalimi ba za a taimake su da komai ba. To shine nan Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal, can kuma ya ƙarin bayani akai.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Ubangiji ce inna lanansuru rusulana, lalle mu za mu taimaki manzanninmu da muka turo su da shirya, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani da manzannin, fil hayatid dunya, za mu taimake su a nan cikin rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, haka za mu taimake su ranar da shaidu za su tsaya gaban Allah ranar tashin kiyama. Lalle taimakon Allah yana tare da manzanni, yana tare da mabiya manzanni a nan duniya da kuma lahira. Dan Allah ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Hakika kalmar mu ta riga ta gabata ga bayan mu waɗanda suke manzanni, lalle su ababan taimako ne, lalle rundunar mu su ne masu cin nasara in ji Ubangiji. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Za mu taimake su a nan duniya, za mu taimake su kuma ranar da shaidu za su tsaya gaban Allah. Shaidu da za su tsaya gaban Allah, waɗansu malamai suka ce su ne mala'iku, waɗansu malamai suka ce a'a, kowane annabi shine shaida akan al'ummarsa. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillahi wa dhalla anhum ma kanu yaftarun fa kayfa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasul yawma la yanfa'u adh-dhalimina ma'zratuhum, ranar da uzurin azzalimai ba zai amfane su ba.
Uzuri da hanzari da za su bayar gaban Allah, wasu ce ga wani abu da shine ya hana su bin Allah, wannan ba za a karɓa ba. La yu'zanu lahum fa ya'tazirun fa in yastatibu fa ma hum min al-mu'tabin. In ma sun nema a karɓa hanzarin su, ba za a karɓa ba, inji Allah. Wa lahumul la'natu, kuma la'anta ta tabbata a kansu tun a nan gidan duniya. Wa lahum su'ud dar, kuma lalle munin gida ya tabbata a kansu, munin sakamako ya tabbata a kansu, domin sakamakon su shine gidan wuta. Allah ya tsare. Ibn Jarir Tabari ya yi wata tambaya, ya ce a nan Allah ya ci alwashin cewa lalle zai taimaki manzanni. Sanin mu ne ko a tarihanci akwai manzannin da an kashe su, irin Annabi Zakariya alaihi salam da ɗansa ya dukkan nan an kashe su. Shin kenan Allah bai taimake su ba? Sai waɗansu malamai suka ce wannan aya abin da take nufi amun urida bihi khusus, lafazin ta gamamme ne, lalle za mu taimaki manzanni, amma ba tana nufin duka ba, tana nufin mafiya yawan su. Sai waɗansu ɗaiɗaiku da Allah ya so ya girmama ladan su, sai ya danka su a hannun makiyansu har su kashe su ko su musu ta'addanci. Domin da yawa daga cikin annabawa an kashe su. Wa ka ayyin min nabiyyin qatal ma hu ribbiyuna kathirun fama wa'anu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa ma sakanu wallahu yuhibbu as-sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin fa atahum Allahu thawab ad-dunya wa husna thawab al-akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. A cikin nan da ka ayyin min nabiyyin qatal, ko wa ka ayyin min nabiyyin qutil, ko wa ka'in min nabiyyin qatal, duk wannan kira'o'i ne abin da suke nuna da yawa daga cikin annabawa an musu da addu'a an kashe su. Ga shi nan Allah ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya. A ce da yake rusulana yana nufin mafiya yawan su, wannan baya ana a samu daidaikun da Allah so girmama ladan su har a ci nasara a kama su ko a kashe su. Ko kuma ya zanto an-nasru bi ma'anal intisar, da yake inna lanansuru rusulana wallazina amanu, ma'anar wannan zance shine lalle za mu rama wa manzanninmu game da wanda ya zalunce su, lalle za mu rama wa mummunai dangane da waɗanda suka zalunce su. Kawo duk wanda aka zalunta sai Allah ya taimake shi. Ina fata an fahimta. Ma'ana ko a halin rayuwarsa ko da bayan mutuwarsa dai sai Ubangiji ya ɗanɗana ukuba ga waɗanda suke ta'addanci ga manzannin ko kuma mabiya manzanni cikin malaman da suke ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Da haka dai wannan shine ansa guda biyu da zaka iya bayarwa dangane da wancan ansa da Ibn Jarir ya kawo ko iskali da ya kawo. To talatin.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
ولقد آتينا موسى الهدى، حقيقة من بوا النبي موسى عليه السلام سرية، وأورثنا بني إسرائيل الكتاب. Su kuma banu Isra'ilawa mun gadar musu da littafi, wato littafin at-Taura da Annabi Musa ya zo da shi. Hudan wa zikra li ulil albab. Hudan inna hal ne ne alkitab, wa zikra shi ma hal ne. Ma'ana mun gadar musu da littafi halin kasancewarsa yana kunshe da shari'a, halin kasancewarsa yana kunshe da tunatarwa li ulil albab, ga ma'abuta hankula wanda suke da lafiyayyen tunani mai ɗaukan izina, mai ɗaukan wa'azi. Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'dallahi haqqun, lalle alkawalin Allah gaske ne da yake zai taimake ka, ba zai saba din ba. Wastaghfir li dhanbika, ka nemi gafaran zunubinka. Wa sabbih bihamdi rabbika, ka yi tasbihi garwaye da godiya ga Ubangijinka, bil ashiyyi, lokacin da rana ta karkata zuwa ga faɗuwa, wal ibkar, da lokacin da rana ta kunno kai, safe da yamma kenan. Ka rinka tasbihi da safe, ka rinka tasbihi da yamma. Su ne zikiran safe irin wanda manzon Allah ya koyar, da zikirai na yamma irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Ma'ana dai ka yi haƙuri kuma ka yi istighfari. To menene hikimar da manzon Allah ya yi istighfari? Yana da laifi ne? Waɗansu malamai suka ce a'a, ba dan manzon Allah yana da laifi ba ne aka ce yi istighfari. A'a, kai istighfarin nan li tata'assa bika ummatuka, domin al'ummar ka ta koyi da kai, sai zan to ka ba da darasi ne dan su koya, ba dan kana da laifi. Waɗansu malamai suka ce eh, kai istighfari saboda laifin da kai, amma laifin annabi ba shine irin laifin da sauran gama garin mutane suke yi ba.
A'a, laifinsa wajen tarkul aula, abu guda biyu suka haɗu, ga mai kyau ga mafi kyau. A matsayin annabi idan ya ƙyale mafi kyau ya ɗauki mai kyau, to yayi laifin da ya kamata ya yi istighfari kenan. Kaga a wurin gama garin mutum ko idan ya wannan ya laifi ne? Gama garin mutum irin mu dan mun wannan mu mai laifi ba. An gane ko? To shine abin da annabin ke yi na laifi, wato tarkul aula, barin abu ya bar mafi kyau ya ɗauki mai kyau. A matsayinsa, saboda babban matsayi ne da shi a wurin Ubangiji, ya kamata a ce ya yi istighfari dan ya cike wancan gibin da aka samu na barin aula, ya ɗauki abin da yake ƙasar shi wajen daraja, dan istighfarin ta cike gibin. Ina fatan kun fahimta. Shine wastaghfir li rabbika wa sabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Sai Allah. Tambaya ta farko, mai tambaya na cewa mace ce take ɗalibta a jami'a, sai kuma mijinta ya rasu, to ga kuma zaman ta kaba, ga jarabawa kuma ta zo, kuma jarabawan nan ta canjin aji ce, ta yadda idan ba ta yi ba ba za a samu canjin aji da ita ba. Yaya za a yi kenan? Ubangiji ta ala dai ya wajabta zaman ta kaba ga ƴa mace wadda mijinta ya mutu. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle dukan waɗanda mazajen suka rasu, to za su yi zama na jira, zaman ta kaba har tsawon watanni 4 da kwana 10. A cikin waɗannan watanni 4 da kwana 10, mace ba za ta yi ado ba, duk tufafin da za ta sa irin wanda yake ba yabo ba fallasa ne. Sannan na biyu, ba za ta yi amfani da sabulu mai kaifi ko man shafawa mai kamfi ba. Mun ce mai kamfi, ya halatta ta yi amfani da mara kaifi kenan. Ya halatta ta yi amfani da man shafawa lokacin sanyin hunturu wanda ba mai kaifi ba, wanda ba na ado ba, kawai dan yi maganin kaufi, dan yi maganin kirki ko abin nan a bushewar fata da ke kafewarta. Sannan kuma ba za ta yi kitso ba, sannan kuma ba za ta yi lalle ba, sannan kuma ba za ta shafa kwalli ba har tsawon wata 3 da kwana 10. Halal ne ta yi wanka don saboda sanyaya jikinta saboda zafi. Sannan ba za ta yi ado ba kamar yadda muka faɗa. Wannan shine ta kaba. Ba sai an saka ta ba, da zarar miji ya mutu ta riga ta shiga ta kaba. Labarin na zo mata sai ta cire kayan adon da ke tattare da ita, ta shiga cikin wancan shiga wadda take baya ba fallasa. Kuma za ta zauna ne a gidan miji, ba za ta fita ba, ba za ta je gidan iyayenta ba. Ba yanda za a yi mai takaba ta fita daga inda take zaman takaba sai inda uzuri kwakwara. Kamar za ta fita ta yi cefane, ba ta samu yaron da zai yi mata cefane ba, ga kuma tana jin yunwa. Za ta fita ta sayo abinci, wannan babu laifi. Za ta fita ta je asibiti, wannan babu laifi. Dukkan fita ta tilas wadda ba yadda za a yi sai ta fita, to babu laifi, za ta iya fita. Amma dukkan fita da ba ta tilas ba, to mai ta kaba ba za ta yi ta ba har sai wata 4 da kwana 10 sun shuɗe. To a nan wurin sai mu zo mu kalli fita jarabawa. Fita ce ta tilas? Idan mun ɗauke ta a matsayin fita ta tilas, za ta fita ke. Idan muka ɗauka ba fita ta tilas ba, za ta fita ke. Wannan tilasin za mu kalla. Yau ne fita jarabawa zai zanto tilas? Dama ka je jami'a ka ɗauki darasi kan ba za ka je ba. Magana ta je ta halarci lectures babu shi. Dole zaman ta kaba zai hana wannan. Amma jarabawa ce za mu kalla a matsayin wani abu da ke zamanin da idan ya shuɗe ya riga ya wuce, mutum kila sai ya maimaita shekara ko wani abu makamancin haka. To sai mu kalle shi ta wannan ɓangare, sai mu ce malamai sun ce ad-darurat tubihul mahzurat. To a irin nan idan ta fita kuma sai mu ce malamai sun kuma cewa ad-darurat tuqaddaru bi qadariha. Idan har za ta fita domin jarabawa, to sai zanto daga gidan ta kaba idan ta fita ba inda za ta wuce sai ɗakin jarabawa. Da ta gama rubuta jarabawa kuma, daga nan idan ta fito daga ɗakin jarabawa ba inda za ta zarce kuma sai gidan ta kabarta. To wannan shi kenan, babu wani biye biye a hanya, babu wani tattaunawa a hanya, babu wani group studies da ɗalibai, duk wannan babu shi dan ya fi karo da zaman ta kaba.